Gaskiya ne, shugaban ƙasar Najeriya watan Bola Ahmed Tinubu ya yi fatali da wani takarda da aka kawo masa da ake so ya rantama hannu a kai, watan kasafin kuɗi da za a yi census da shi, ma'ana ƙidaya, yadda za a irga mutane. In ba ku manta ba, a kwanaki a da can an taɓa yin ƙidaya ɗin nan inda za a bi gidaje ana irga mutane daban-daban, a san wannan gidan mutane nawa ne a ciki, wancan mutane nawa ne a ciki, kuma a ƙara sanin oke wanda aka musu ƙidaya da wane ya mutu, wane na da rai, irin abubuwan nan dai wanda za a san mutane nawa ne suka ƙaru a ƙasa, mutane nawa ne kuma suka mutu a ƙasa. Irin wannan ƙidayan kenan shine census. Kuma kun san a kowane lokaci in za a yi wannan abin ana amfani da 'yan bautan ƙasa ne, watan ma'aikatan NYSC wanda suke yin bautan ƙasa, su ne yawanci suke yin irin wa'annan ayyukan na yau da kullum in an tashi. Wannan suke buƙatan ya sa hannu a kai har naira biliyan 942. Hey, kuɗin nan bai yawa ba kuwa? To, ko da yake a Najeriya muke, wannan ba na abu bane, tunda mutum ɗaya ma zai iya kwashe sama da tiriliyon 1 ya sa a jihunsa. Ballantana wa'annan sun ce za su yi ayyuka ne da shi, kuma za a yi amfani da kuɗin a sallami ma'aikatan da za su yi wannan aikin da kuma irin abubuwan da ya shafi yau da kullum na logistics ɗin ayyukan nan da za su yi. Shi kuwa shugaban ƙasan ya ƙi rantama hannu a kai, a yanda wasu ke ganin ya yi daidai na ƙin rantama hannu a kai, kuɗin ya yi yawa sosai. Wasu kuwa suna gani ai wannan ba wani kuɗi bane da za a zo a gani wannan har shugaban ƙasa dai ki sa hannu a kai, in za a yi la'akari da yadda za a yi aikin wanda kuma za a ɗiba mutane da yawa.